Da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammadu Kuro. Zauren da muke kasancewa da ku cikin sa a kowane mako a daidai wannan lokaci domin ilmantarwa tare da faɗakarwa kuma ba da fatawoyi daidai gwargwado game da tsarin shari'ar musulunci ya tanada. Sunana Abubakar Yahaya, wanda nake gabatar da wato jagorantar gabatar da wannan shiri, ko da kuma nake jagorantar mu gaba ɗaya domin mu shiga cikin wannan zaure mu ɗebi ilimi kamar yadda aka saba a kowane mako. Kuma yau ma muna tare da babban shehin namu a Sheikh Ado Muhammadu Kuro a cikin wannan zaure nasa mai albarka. Akan makallau, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar da muka saba, da zarar mun buɗe shirin mukan ba da wasu 'yan mintuna malam ya yi mana taliki ko in ce tambihi dangane da wasu abubuwa da suke zama mana su muhimmanci a rayuwar mu ta duniya da lahira, wanda idan muka yi amfani da su, kamar da nake maimaitawa ko da yaushe, za su amfani rayuwar mu duniya da lahira. Da fatan za mu karkar kunnuwan mu da kyau domin mu ji abin da malam ya shigo mana da shi a cikin wannan zaure nasa a wannan mako. Kar makallahu, da me za mu buɗe shirin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yau abin da za mu buɗe shirin da shi shine maganin zunubi. Ana cewa akwai maganin ciwon kai, akwai maganin malaria, akwai maganin koma dai wani irin cuta. To, yau kuma za mu ba da magunguna ne maganin sabo, wanda duk yake so ya saka abubuwa 12 ko 11 a cikin zuciyarsa zai daina saba ma Allah. In dai ya sa su tsakaninsa da Allah, to za su magance masa sabon da yake, za su hana shi yin sabo ne. Kamar yadda kila allurar da take hana malaria ta yi tasiri, to haka waɗannan abubuwa kuma in dai ya sa su a ransa tsakaninsa da Allah kuma yana so ya daina zunubi, waɗannan abubuwa za su zama masa magani. Abu na farko, malamai suka ce ilmul insani bi qubuhil ma'asiya. Mutum ɗin ya sha sanin cewa wato ya san wato munin zunubi. Ka san munin zunubi a kanka idan ka aikata shi. Sanin wannan magani ne da zai hana ka sabo. Zunubi daga cikin illarsa shine yana ɓata rayuwa, yana ɓata gida, yana hana arziki mai albarka, yana hana cin amfanin rayuwa, yana kawo bala'i a ƙasa, yana kawo lalacewa da taɓalɓalcewar tattalin arziki. Kasancewa zunubi zai iya maka wannan illar a cikin rayuwarka. To, in ka samu wannan, ka gane illar zunubi halaka ka zai yi, kuma zai halaka 'ya'yanka, zai halaka ka kai karan kanka, zai halakar da ƙasarka, zai halakar da arzikinka. To, wannan magani ne na farko wanda malamai suka ce duk wanda ya sha wannan ya san cewa zai faru a zuciyarsa, to ya sha magani na ɗaya. Magani na biyu, alhaya'u min Allah, jin kunyar Allah. Malamai suka ce duk wanda kaga zai tsuguna ya zina, ya sha giya, ya ci riba, ya yi zunubi, wallahi bai da kunya ne, baya jin kunyar Allah ne, maras kunya ne a gurin Allah. Idan akwai kunya a zuciyarka wanda kake yi ma Ubangiji sama da kunyar da kake wa mutane, kana jin kunyar Allah, ba za ka iya masa sabo ba, ka ganganta aikin zunubi. Wannan magani na biyu ne wanda zai magance maka yin zunubi matuƙar kana jin kunyar Allah. Na biyu, na uku, tazakkur fada'ilallah, wato ka rinka tuno girman Allah. Yanzu misali, ɗan sanda ya kai girman Allah, ko babanka ya kai girman Allah, ko mahaifiyarka ta kai girman Allah, ko wani babanka ya kai girman Allah. Amma mai yasa idan ka ga ɗan sanda kake barin aikin mummuna, amma sai ka yi ma Allah kuma bayan Allah yana tare da kai?
To in har kana tuna falalar Allah da girmansa da ɗaukakarsa da darajarsa da ba abin da yake ɓuya, to za ka bar zunubi. Wanda duk kaga yana saba ma Allah, to bai san girman Allah ba. Shi yasa Annabi ya ce ana akshakum lillah, ni na fi ku tsoron Allah, saboda ya fi kowa sanin Allah. Na huɗu, alkhawfu min Allah, ka rinka jin tsoro. Yanzu misali, Allah ya sauke, barayi ne aka hange su akan hanya da bindigoginsu, ba na jin in akwai inda zaka juya ka gudu, zaka iya juyawa ai. To in kana yi ma Allah irin wannan tsoron, ba za ka saba ma Allah ba. Don haka dole ka samu tsoron Allah ya shiga zuciyarka. To wannan magani ne na saɓon Allah. Sannan na biyar shi ne hubbullahi ta'ala. Kana son Allah? Duk mai sabo baya son Allah ne. Duk wanda zai saba ma Allah da gangan baya son Allah, domin wanda kake son sa baka saba masa. Wanda kake son sa baka saba masa. In kaga mutum zai yi zina, zai sha giya, zai kashe rai, zai yi caca, zai ci riba, wallahi baya son Allah ne. Wallahi ina rantsewa da Allah, da kana ƙaunar Allah, wallahi ba za ka yi wannan aikin ba. Ba ka son Allah kwata-kwata, kai makiyin Allah ne. Ina jin ko musu kuke da mutum, abinda za ka iya gaya masa shine ka ce kai zan saba ma. Ba haka ake ba? Zan saba maka, to me zan saba maka? Ai ba kaunarsa kake ba. Mai yasa kake yi ma Allah wannan? Allah ya ce ka bari, ka ce zan saba ma. Ai duk tafiyar ɗaya ne. Wanda ya hana ka wani abu kace zaka saba masa, duk tafiyar ɗaya ne. Allah ya hana ka zunubi, kace zan saba maka Allah. Ba ka son Allah ne, shi yasa kake sabon sa. Wallahi duk wanda yake son Allah ba zai saba masa ba. Gaya ma kowa, wanda duk yake son Allah wallahi ba zai saba masa ba. In kaga mutum yana saba ma Allah, bai kaunarsa ne. Na shida, tashrifun nafs. Ka girmama ranka, ka girmama kanka, shi ma magani ne na sabon Allah. Yanzu misali, ka samu wani yayi wa wata ciki, a kama shi, ya girmama kansa ne? Ya wulaƙanta kansa, ya kuma wulaƙanta babansa, ya wulaƙanta uwarsa, ya wulaƙanta yayunsa, ya wulaƙanta yasunsa mata da sauran dangi duka, da sauran ma abokai waɗanda suke abota da su. Bai girmama kansa ba, ya wulaƙanta kansa. Kamar kana da abokai, sai a same ka kayi sata, kuma abokan duk su zo su ganka an kama ka, ai baka girmama kanka ba. Wanda yake girmama kansa zai daina saba ma Allah da abin kunya. Na bakwai, istiqanu su'il, wato aqiba, mutum ya ji tsoron ƙarshen al'amari mummuna. Saboda laifi, idan kana tuno abin da za a ma, ka tuna cewa in kai sabo baka tuba ba, akwai kabari, akwai tashi a gaban Allah, akwai karɓan hisabi na mummunan aikin da kai, aljanna ko wuta. Idan kana tuna wannan aƙibar ƙarshen da za ka yi, yadda zunubi zai jawo maka, shi ma in ka sa shi a ranka cewa fa wata rana ina kabari, wata rana kuma an tada alkiyama ne, wata rana kuma an koro ni ne gaban Allah, za a je wajen hisabi, wata rana shi kenan an gama hisabi, ko wuta ko aljanna. In kana tuna wannan, ba za ka saba ma Allah ba, domin ka sha magani na saban Allah, ba za ka saba masa ba. Na takwas shine kasrul amal, rage buri. Da yawa waɗanda suke laifi ma Allah, dogon buri yake sa su wani lokaci ba sa takaita buri. Da haka rage buri a rayuwa, ka ji cewa kai rayuwa ce mai sauƙi, sassauƙa za ka yi, ka samu ka baka samu ba, duka na Allah ne. Burinka shine kullum ibadar Allah, ba burin abin da za ka shimfiɗa a duniya ka abin nan ba. Wannan shi ma magani ne. Sai na tara shine at-takhaffuf min fuduli ta'am. Malamai suka ce ka rinka sauƙaƙa cin abinci, shi ma yana taimakawa, magani ne na sabo, domin galibin sabon Allah yana tashi a cikin ƙoshi, sha'awa ce. Don haka in zina za ka yi, sai ka ƙoshi. In ihu za ka rinka yi a gari a san cewa kai shaƙi ne, sai in ka ƙoshi. In yunwa ta galabaita ka, za ka yi wannan ba. To ka rinka rage cin abinci, kar ka ci abinci da yawa, ka rinka ci ɗan kaɗan kaɗan. Yana maganin zunubi, yana kuma jawo tsoron Allah, yana gina ƙwaƙwalwa da hadda da riƙe ilimi. Wannan kenan. Sana 11 shine na ƙarshe, saboda kada mu cinye lokacin. Sabatul imani fil qalbi. Ka yi ƙoƙari Kaga cewa ka yana ayyukan da suke tabbatar da imani a zuciyarka. Saboda in imani ya tabbata, ba za ka yi sata ba, ba za ka yi zina ba, ba za ka sha giya ba. Domin Annabi ya ba da tabbas, wanda duk kaga ya sha giya bai da imani lokacin da yake sha, wanda duk kaga ya yi zina bai da imani lokacin da yake yi, wanda kaga ya yi sata bai da imani lokacin da yake yi. So ka rinka yin ayyuka da za su tabbatar da imani a zuciyarka. To wannan idan ka bi su abu 11 nan da muka ba da shawara, to in Allah da za ka warke daga dukkan zunubai. Magani ne na zunubi, wanda duk yake son zunubi ya dame shi yana sabo, ya ɗauki waɗannan abubuwan ya sha su, ya dasa su a zuciyarsa, to ya sha maganin zunubi, ba zai sake zunubin ba in Allah ya. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi ya karama kallahu da wannan babban magani da ka shayar da mu. Da fatan za mu sha kuma ya zauna a zukatan mu domin mu gyara ayyukan mu, ci gaba da yin abubuwa na alkhairi da rayuwar mu ta duniya da lahira. 08028111738 lambar da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shirin na zauren Sheikh Adamu Muhammad Bukuro, wanda kuma kamar da muka shaida muku yake harin kasuwa ga mai bukatun ɗaukar nauyinsa a zai iya garzayowa domin kammala dukkan yarjejeniyar da ya kamata a yi domin a ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. 080 da maimaita 28111738 lambar kenan. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar, ina muku alkhairi.
Muna godiya, da wa muke magana?
Ga tambaya nan, kuna magana da Jummai daga Bara. Ga tambaya na ɗaya zuwa biyu.
To.
Malam, ni ne jini yake damuna. Jinin nan kuma ba wai yana zuwa da yawa ba ne, kuma zai zo min kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku har zuwa biyar, sannan asalin al'ada na yanzu. To ya abin da damuwan sallah na yake?
Na ɗaya.
Na biyu kuma, ni ne na bada bashi a wani. Na bashi ₦10,000. Mun yi alƙawarin sai ya bani gujiya mudu 50 a 200. To sai da aka zo lokacin gujiya ya zo, sai ya ce ba zai ban gujiya ba, gujiyanta bai yawa ba. Dan haka sai dai ban kuɗi na. Ni kuma sai na ce ba kuɗin nake so ba, gujiyan nake so. A lokacin gujiyan 200 bai fiya min ba, sai da gujiya zama 250 ya ce dai ban kuɗi. Ni kuma na ce a'a. Shi ne baban shi ya shiga maganan uban, ya ce to ga 12,000 auna min gujiyar mudu 50 ɗin. Ni kuma ne haƙuri ƙara 500 ɗin. To shi 2,000 da aka sa min ɗin na riba ne ko kuma halaliya na ne?
Na'am.
Shi ne tambayar, na gode.
To madalla.
Maganar jini da ta ce tana samun jini, yakan zo ɗaya, yakan zo biyu ya koma, amma kuma sannan wai daga baya kan yi har kwana 5 sai asalin na al'ada. Ta iya bambanta jinin? Wannan shine tambayar farko da za mu mata. Ta iya bambanta wancan jinin da ya zo na farkon ba al'ada ba ne? Saboda jinin istihada daban, launinsa daban, sannan tsinkewarsa daban, sannan warin shi daban. Ta iya bambantawa? Tambayar ta koma gare ta ne har yanzu, ba mu ne za mu amsa tambayar ba. Sai ta ba mu bayanin jinin al'ada ga yadda yake, don yanzu ta ce al'adar ta ya zo, wancan ba jinin al'ada ba ne kenan. Na me?
Bayanin ta yake nufi.
Eh, na me to?
To, zama na ciwo watakila ko na wani abu.
Eh to idan na ciwo ne, sai ta gaya mana shi wancan jinin ba al'ada ba ne, amma ta yadda cewa al'ada tana iya canza lokaci, saboda yadda aka yi ta bambanta cewa ta san cewa wancan jinin ba na al'ada ba ne, wannan shine na al'ada. Ai hukuncin ma yana gare ta, ba mu za mu yi ba. Don haka kenan yanzu ta soma al'ada.
Ba ruwanta da wannan.
Ai ba sai ta tambaye mu ba, tunda ta iya bambantawa. Dama wacce ba ta iya bambantawa ba ne, sai mai ƙoƙarin mu mayar da ita akan al'adarta kamar yadda addini ya faɗa. To amma mace ta iya bambantawa, ta san wannan jinin haila ne, ta san wannan ba jinin haila ba ne. So jinin da yake ba na haila ba, kaga ba zai hana ta sallah ba, kuma ba zai hana ta saduwa da mijinta ba. Amma jinin da yake na haila shi da yake hana, shi ne yake hana saduwa, yake hana sallah, yake hana komai. To kuma tunda ta riga ta iya sani, ai ta yi makanta hukunci. Ta ce wancan ba haila take ba, yanzu ne ta fara haila ko? To ina ganin ai kamar ba mu da magana a kansa wannan.
Wataƙila inda ta yi maganar ibada ne za ta iya ta tsarki tana sallanta ne.
A Ai duk hukuncin a gunta yake ai. Mu kan muna da hukunci a musulunci akan jinin istihada, akan kuma jinin haila. Jinin istihada baya hana sallah, sai dai ta yi kunzugu, kuma baya hana mai gidanta ya sadu da ita. Jinin istihada kenan. Jinin haila yana hana sallah, kuma dama abin da za mu yi ƙoƙari, yana hana sallah, yana hana azumi, yana hana saduwa. Abin da za mu yi ƙoƙari mu gane shine ta iya bambanta jinin istihara da jinin haila. To kuma ta riga ta mana wannan aikin, ta ce sai ya yi kwana 5 sannan take fara al'ada. To me za mu ce akai? Inda ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta.
Ita ta kanta hukunci ai.
Yana nufin dai sai ta yi watsi da wancan.
A ni ba zan ce ta yi
A layin maganan ibada.
Ba zan iya ce mata ta yi watsi ba, saboda ita ce da yaƙinin cewa wannan jinin da take ba na haila ba ne. Ita ta faɗa yanzu duk duniya tana jin ta ai. Sai ya yi kwana 5 sannan take fara al'ada. To ni kuma na faɗi hukuncin jinin haila yana hana sallah, yana hana azumi, yana hana saduwa, amma jinin istihada baya hana waɗannan abubuwa. Me kake so a ɗora a kai?
Jawabi shine duk wani jini da ba na haila ba bai zai hana.
To ai ita ta ce mana ba yawa, ita ta ce ba jinin haila ba ne. Kaga ta san lokacin da take fara haila. Wannan jinin da take ta ma gaya mana ta tabbatar ba haila ba ce. Babu, ba za mu ɓata lokaci akan ta ba.
Mu je tambayan ta na biyu.
Yawwa, in tana so sai ta sake bayani. In ba ta gane wannan jinin farkon ba, don me ta masa hukunci? Mu mun ɗoru ne akan hukuncin da ita ta yi da kanta. Ita ta yi ma kanta hukunci. Yawwa, ba za mu shiga ciki ba.
Mu je tambayan gujiya.
Yawa, tambayar gujiya kuma sun saki hanya tun farko. Da ita da wanda ya karɓi gujiya ai kuɗi duk sun saki hanya. Da haka shari'ar Allah shine idan za su koma babu salam ne, to sai an yi sharadi. Zan baka kuɗi don ka yi noma, amma da amfanin gona za ka biya ni. Ka gane abin da ake kenan, yana da sharuɗa, yana da komai, babu salam. Idan an yi wannan sharaɗin, to abin da ake so shine wadda za a sayar, misali idan zan baka kuɗi kai noma, amma baka da fatanya, baka da na'urori, baka da kuɗin taki, baka da yadda za a yi, duk waɗannan za mu yi lissafi kuɗi nawa ne, ka yi lissafin yawan kuɗin da kake da buƙata. Sharaɗi ɗaya kenan. Na biyu shine za ka gaya min abin da za ka noma, ni zan ba da kuɗi ko kuma in saya maka waɗannan kayayyakin, ko kuma in baka kuɗin ka saya. Ka gaya min abin da za ka noma, wannan shine babu salam. Idan ka gaya min abin da za ka noma, ana auna shi da sikeli ko ana auna shi da kwano, duk sai mun yi wannan sharaɗin. Za ka biya ni ne da amfanin da ka noma, ba da kurwan kuɗi ba. A yi rubutu, a yi abin nan, a yi sa shaidu, a yi komai. Lokacin da za a ba za ka biya ni sai ka rubuta shi, duk da baka shuka ba, amma sai ka gaya min ranar da za ka biya ni. Duk wannan sai an yi shi a babu salam. Idan aka yi wannan aka gama, lokacin da ka girbe amfanin gona, farashin da ake sayarwa a kasuwa, musulunci ya ce ka rage ma wanda ya baka bashi. Misali idan ana sayar da buhun 9,500, to za ka sayar ma wanda ya baka wannan kuɗi ɗin 9,000 saboda taimakon da ya na kuɗi. Wannan shine ribar da zai ci da amfanin da zai ci. Sai a yi lissafin 9,000, 9,000 har iya kuɗinsa da ya bayar, sai a bashi amfanin gona. A wannan babin ne musulunci kawai ya yadda za ka iya sayar da amfanin gonar da baka riƙe shi a hannu ba, saboda an baka kuɗi da wannan sharaɗin. Wannan shi ake kira babu salam. Amma abin da suka yi ai shiririta ne, daga ita da shi ɗin duka shiririta suka yi. In babu salam ɗin suke son su bi, sai an yi wannan ka'idar, kuma sai an faɗi kwanukan da za a biya, sai an faɗi in buhu ne sai an faɗa, ana auna shi kwano ko ana ɗora shi akan sikeli, duka sai an yi wannan. Inda shi wanda ya ba da kuɗi zai samu sauƙin farashi da yadda ake sayarwa, saboda ya ba da kuɗi da kayansa ne, da kuɗinsa aka sayo kayan amfani, aka yi noma, aka yi komai duka. Don haka farashinsa zai sha bamban da yadda yake a kasuwa. Ribar ka kai da ka karɓi kuɗi shine da ka karɓi kuɗi kai noma, abin da ya rage na amfani da ciyayi da wane ne da tattaka da su harawa da sauran amfani duka naka ne, kai ribar da ka ci kenan.
Ina fata an fahimta. Wannan shi ne ake ci, ko ka kira shi babu salami ko babu salafi, duk ana kiransa a fiqhun malikiya da ma dai sauran abu nan, tunda hadisin annabi ya riga ya tabbatar da haka. Amma yanzu ba wannan ka'idar, kawai na bashi kuɗi 10,000 zai kawo min gujiya kwano nawa ko buhu nawa, a wace ka'idar aka bi? Duk ba a yi wannan ba. Don haka an rusa ka'idar salaf. To amma duk da haka abin da ya kamata suka yi na yarjejeniyar su, duk da sun saba ma Allah, shi ya kamata ta yi amfani a gurin. Akan mai ta bada 10,000, kuma waye shaida? Duk waɗannan shi a babu salami sai an samu shaidu, an yi rubutu, an yi komai. To mutane sai su je su yi kwamacala irin abin da suka ga dama, su kwaba su yi komai, sannan sai su fuskanto malamai da su. Yanzu kaga ba maganar gujiya take ba, 2,000 da wanda mijinta ya cika ne ko, kamar yadda ta faɗa. To dan me mijinta zai cika ta akan me? Ba shi ma da dalilin cikatawa, saboda yarjejiya ne a tsakanin ita da wanda lokacin da aka yi mijinta ya shaida, ko yanzu kawai dan matarsa ne yasa ya shigo. Sannan ai wani ba zai karɓi kuɗi sannan wani ya ɗauki nauyi ba, duk da cewa ana hawala a ɗauke maka nauyin bashi, na ɗauke nauyin bashin ka don baka da iko ni zan biya, in an zo tambaya a zo, akwai wannan babin shi ma. To amma ai ba wannan bane. Saboda haka abin da ya kamata a yi shi ne yarjejeniyar da suka yi ya kamata ta gaya mana yaya aka yi akan ta za mu hukunci. Wannan su ala shurutihim, manzo Allah haka yace, kuna kan sharadin abin da kuka yi, ba wani abin da za a shigo da shi daga baya ba.
Yarjejeniyar ita ce kawai za a saya mata gujiya.
Kwano nawa? Abin da ake nomawa yana aunuwa.
Kwano 50.
To kwano 50 sai a auno mata kwano 50, shine abin da ya kamata. Ba maganar kuɗi, ba ƙari ba rage.
ba ƙari ba wani,
Dama shi ya yadda zai bata kwano 50, saboda haka dole ya bata kwano 50. Wannan shine abin da ya kamata.
To tunda muna babi ne na maganan kuɗi da kuma harkar kasuwanci, menene hukuncin inshora a shari'ar musulunci?
Inshora malamai sun kalle ta suka ce garari ne ita, ba ta da wani abin nan wato matsaya a shari'a, don garari ne. Abin da ake nufi da garar shi ne, yanzu misali na yi inshorar waya, kamfanin da na yi rijista da sunan inshorar waya, ka'idar su shine zan sa kuɗi ko in ajiye. To wannan kuɗin idan na sa sai ya zamanto an sa su ne saboda in waya ta ɓaci ko ta ɓata ko wani abu, za a sayo min wata kenan ko? To yanzu idan wayar nan bata lalace ba ko bata faɗi ba, kuɗi na akan me aka karɓe su? Za su dawo min da kuɗin?
A ka riga ka shiga.
To ai shine garar din. Wannan garari ne, ana karɓar kuɗin mutane ne akan garar, babu tabbas. Sannan malamai suka ce dan me kuma kullum dan adam shi baya ma ƙaunar rahama a wajen Ubangiji, sai dai asara yake tunawa. Don in ka sa kuɗin ka sa ne akan za ka yi asara. To kullum yanzu Allah zaton da za ka yi ta masa asara, saboda haka kana jiran asara ta faru su biya ka, kai kullum kenan tunaninka. So malamai suka ce wannan garar ne, kuma akwai shubuhat a ciki. Sannan idan babu wannan na uku, babu wannan na uku shine cewa su yanzu kawai aikin mai suka yi suka ci wannan kuɗin da ba su dawo maka da shi ba, aikin mai suka ci kuɗin to sun karɓa akan za su biya ka. To kuma tun da ban yi asara ba, to a dawo min da kuɗi na. Za su dawo da kuɗin? To kana ji na? Za su dawo da kuɗin? To waɗannan abubuwa shi yasa malamai suka kalle su, wato ishora tana da matsayin garar ne. Don haka kuma duk garar a musulunci haramun ne a yi shi. Wannan shine magana. Duk abin da ya zama garari ne, za a karɓi kuɗinka babu tabbas, to musulunci ba zai yarda da shi ba.
Wurin je ga masu kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Abubakar Yahaya, ina muku fata alheri sai da malam Sheikh Adamu Muhammad Dabbaro.
Ina godiya, da wa muke magana?
Suna na Kabir Ibrahim Sarkin Goro, ina kiran ku daga nan Commercial Area.
Na'am, ina tambayar ka?
Allah ya tambaya na a kan maka Allah shi ne. Kamar yadda ya yi wata ta shigo ta bayanin jinin al'adar da na istihada. Zan so ina roƙon alfarma wajen malam ya hankali ga
Ba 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 dakata dakata, ba magana ce akan jinin istihada ba, bata ambaci wannan ba, ni ne nake ambaton jinin istihada.
Ita kawai ta ce jini ne yake zuwa mata sai ta yi kwana 5 sannan sai ta fara al'ada. Bata ce jinin istihara ba, kar ka dora mata abin da bata faɗa ba.
Na, eh, dama a kuma da
A'a, ka dai fahimta in a'a ka fahimta a'a. Idan ta ce ka faɗi abin da ta faɗa shine adalci. Yawa, bata ce jinin istihada ba, kai ne ka faɗa. Yawa, ka gyara. Ka yi haƙuri. Na'am.
Kamar hanya ina ta gudu wajajen hanyar Kano haka zuwa Zaria, Kaduna haka, akwai kwanan Dawaki haka da irin su gadar Tamburawa da irin daka tsalle, wasu garuruka ne nan hanya.
Na'am.
Na ga ba sai ba a duba mahaukata, na ga mata mahaukata.
Mata.
Ɗauke da juna biyu, ɗauke da juna biyu, tsohon ciki na ga mata.
Subhanallah.
Tsohon ciki.
Na'am.
To abin da yana damu na, yana ɗaure mun, to kuma mafi akasari za ka ga in ka bibiya za ka ga ba wasu mahaukata ne ba za a cikin a wajajen ba. Za a ga mutane ne kasuwa aiki, wajen mutane da kasuwanci da al'amuran yau da kullum ake yi.
Na'am, faɗa mana dai abin da ya kamata mu yi.
Na'am, abin da nake so akan da malam ya jan hankali ga mutane da suke kusantar irin haka, yawanci za ka ga masu hankali ne suke zinace zinace da mahaukata. Ko a ba su wani sihiri ya ba su an ko wani abu makamancin haka, nake so malam ya ɗan jan hankali ga masu aikata irin wannan al'amuran.
To babu laifi, jazakumullahu khairan.
Madalla malam, tashi lafiya.
Yawa, maganar istihada din da yake so ya kawo, maganar shi gaskiya ne, amma na tsare shi ne saboda ina son ita yi mata abin da ya kamata. Wato yana son ya nuna a ja hankalin mata su kula fa da abin da suke, domin jinin nan yana da alaƙa da ibadarsu. Wajibin mace ne ta yi ƙoƙari ta san kanta, ta san wannan launin jinin na haila ne, ta san wannan jinin na istihada ne, idan ta samu kanta cikin wannan don tsare ibadarta. Amma wasu matan suna zama ne kara zube, ba su san kansu ba. Kawai jini ya zo ya zo, a istihada ce, a'a jinin haila ne. Wannan kuma wajibin mazaje ne, in ba za ka bar matarka ta yi karatu ba, to ka nemo karatun ka bata, ka ilmantar da ita don ta samu ta tsira da ibadarta. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai akan abin da yake son a ja hankalinsu su gane wajibinsu ne, don jinin yana da alaka da ibadarsu. Saboda haka dole mace ta sani, kuma yana da alaka da saduwarta da mai gidanta. Duk waɗannan haƙƙoƙi ne wanda shi mijin da ita ya kamata su kiyaye kuma su sani wannan al'amarin, babu laifi. Sannan sai na biyu da yake maganar yana tafiya akan hanya yakan ga mata mahaukata ne kuma suna da ciki. To a wannan guri ya karkasu gida biyu. Abin da yake magana, in kamar yadda ya faɗi cewa wasu masu hankali ne ake ɗora su akan irin wata hanya, kuma galibi irin waɗannan mutanen suna zuwa wajen bokaye ne. Boka ya ce sai ka yi zina da mahaukaciya, kila a mararraba, kila da daddare, ko a cikin kasuwa. Saboda haka ga mutane suna bacci, shi kuma yana neman mahaukaciya akan titi. Kuma mahaukaciya ƙwayoyin sinadarin jikinta na ɗauki ciki ai ba a yafe mata su ba, suna nan. Saboda haka in ya gamu da ƙwayoyin halittar namiji zai iya samar da ciki. To ire-iren waɗannan mutane da suke yi su ji tsoron Allah. Duk abin da ka nema a duniya baka neme shi ta hanyar da ya kamata ba, za ka girbi hisabinsa ne gobe kiyama. Idan kai kana da hankali kai zina da mahaukaciya, to ita mahaukaciyar ba ta da laifi a kanta don an ɗauke mata alƙalami. Amma kai wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba don zinar ma da mahaukaciya kai. Shi yasa aka ce wanda ya fyaɗe to laifinsa ya fi na wadda ya zina da hankali, da wato da yarda. Malamai suka ce idan kai fyaɗe wa mace da ƙarfin tsiya, to zinarka tana nan. Sannan akwai tilasta ma wani ya yi aikin laifi, kana da wannan nauyin. Shi yasa daga cikin malamai wasu suka ce bayan an kama ka, in ka taɓa aure kai fyaɗe, in ka taɓa yin aure to a jefe ka, in baka taɓa yin aure ba a maka bulala 100, sannan a saka ka biya sadakin matar. Duk da cewa ba halal ba ne, amma sai an saka ka biya kuɗin sadaki. Masabobi guda uku sun tafi akan wannan.
Saboda haka masu zuwa suna ƙoƙarin sai sun yi amfani da mahaukata don su samu kuɗi, to kuɗin ba zai samu ba kuma jafa'i yana kansu. Ɗaya kenan. Na biyu, na taɓa tambayar wani wanda ya tsaya takara, ana shirye-shirye, na yi magana sai mutane suka yi ta maganganu a kai. Duk wanda ya hira kamar debate ake da shi, ana tambayansa me zai yi wa matasa, su ce su me za a musu, mata su ce me za a musu, 'yan kasuwa me za, kowa yana tambayar wani tanadi aka yi, a asibitoci ya za a yi. Ni da na samu dama na tambaye shi, nake masa, wani tanadi kake yi akan wasu mutane da ba su da wakilai? Waɗanne mutane ne ba su da wakilai? Na ce yanzu idan hadiri ya taso ni zan shiga gida, in a kasuwa nake zan gudo gida, in ma a kasuwa nake zan nemi mafaka, in zazzaɓi ya dame zan kai kaina asibiti, in je wajen likita in yi komai. Su ba su da wakili. Na ce amma wani tanadi kai musu? Su da mahaukata masu yawo a titi. Yanzu kaga abin da na faɗa, tambayar tana son ta dawo wannan. Su karan kansu mahaukatan nan, musamman mace ta yi hauka, to ai wasu kuma abin da suke kallo kamar gawa ta faɗi ne, ko baka fahimci maganar ba? Kamar gawa ta faɗi ne. Saboda haka wanda bai da kyama, wanda yake da tsafi, wanda yake da jin cewa da zina zai samu kuɗi, to ai ya samu kamar garaɓasa. Mahaukatan nan ya kamata a yi gurin killace su, wanda idan ruwan sama ya taso ana da inda za a sa su, suna da wannan haƙƙin. Wanda idan zazzaɓi ya dame su za a iya sa su, za a iya kai su asibiti, wanda za a musu wanka a gyara musu gashin kansu, duk suna da haƙƙi akan gwamnati. Ko gwamnati ta sani ko bata sani ba, ko tana so ko bata so, akwai haƙƙoƙin tsare hankula, akwai haƙƙi na tsare hankali, akwai haƙƙi na tsare lafiya. Don haka wajibi ne waɗannan mahaukata mata da ake ganin suna kwana a kasuwa a yi musu gidan mahaukata. Akwai likitoci ma na mahaukata. In haka ne, to me gwamnati me yasa za ta ɗauke su likitocin mahaukatan in ba za a kawo musu mahaukatan ba? Da haka duk inda aka ga mahaukaci ai ƙoƙari a kama shi, sai a kai shi inda za a masa jinya. Wannan haƙƙinsa ne. Kuma na tabbata mata mahaukata da suka samu hauka suna wajen likitoci, babu wanda zai je ya same su ya zina da su. Komai tsafinka da kake ciki ba za a barka kai wannan aikin ba. To sannan yanzu ya zo boka ya sa shi ya yi zina da ita kuma ta ɗauki ciki. Yanzu kamar yadda yake faɗa a kan hanya, idan naƙudar ta ya taso ya za ta yi? Kuma dole za ta haifa. Wa zai kula da ita? Tunda ba ta da hankali, kila ta ma haife ta taka jaririn ta tafi abinta. Ba abin da ba zai yi ba, komai zai iya yiwa. Wannan haƙƙi ne na gwamnati. Ba wai mu ja hankalin waɗancan ba, ai sai sun samu matan. Su kan yanzu mun bar su da Allah, za su gamu da Allah don sun tafi. To amma gwamnati kuma ya kamata ta yi tanadin wannan mahaukaciyar da cikin domin abin da za ta haifa. Don ba dole ne sai ka zama mahaukaci ba in ta haife ka, ba dole ne kai gadon hauka din ba. Zai iya yiwuwa ba ta haifi wani shahararren mutum, zai iya yiwuwa haka duka. To in ba a kula da su ba, ta yaya? Don haka musulunci ya kalli wannan, kuma yana kallon gwamnati take da wannan haƙƙin ta tara mahaukatanta, ta yi musu gida, kuma ta sama musu lafiya, kuma ta yi jinyar hankulansu domin za a amfana da su. Allahu ta'ala alam.
To tunda muna kan batun magana abin da ya shafi zina ne, akwai tambayar da ake cewa saurayi da budurwa ne suke nema, sai suka afka ruɗin shaiɗan suka aikata zina. To bayan sun aikata zina kuma Allah ya sa ta ɗauki ciki har kusan na tsawon wata 3, kuma a yanzu sai Allah ya jarrabe su suna so su yi aure. Menene mafita? Na farko ga laifin da aka aikata, na biyu kuma ya batun aure.
Nam, kuma kamar ka ce suna son zubar da ciki?
Eh.
Ba zai yiwu a zubar da cikin ba. Idan ciki ya riga ya shiga, ko ta hanyar zina ya shiga, ba a so. Amma in ya riga ya shiga, to ba za a zubar da shi ba. Saboda Allah yanzu ya fara gini, kuma duk wanda ya kuskure je rusa ginin Allah zai gamu da shi. Don na jin ko ni nake gini ka zo ka fara rusa, za ka gamu da ni. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Haka ne? Yanzu ka fara gini kawai wani ya zo ya rusa.
Sai yadda ƙarfin ya
Sai yadda ƙarfin ka ya kare. In suka kuskura suka zubar da cikin nan, Allah zai tuhume su da cikin kisan kai. Ba son juna suke ba, kawai suke so, ba zai yi ba. Haramun ne idan ciki yana ruwan maniyyi a zubar da shi. Idan ya kai ga an halitta shi, Ya kai kwana 120 aka zubar da shi, to hukuncin kisan kai akai, domin a lokacin an bashi rai. Duk wanda ya yi wannan kisan kai ne, sai idan likita da ya kalli abin za a iya rasa uwar, ba su ba. Nan ne malamai suke da magana a kai. Sannan kuma ba zai yi ai auren ba sai ta ci haife wannan cikin. Duk wanda ya zina da wata mata, haramun ne a kulla musu aure sai ta yi istibra'i. Istibra'i nan shine jini uku. Idan ko ciki ya shiga a wannan zinar, to sai ta haife wannan cikin sannan ake ɗaura aure. Wannan ita ce ka'ida. A da can ba sa son juna ne suka yi zinar? Tambayar ka nake, don ka ce min wai yanzu suna son juna, da can ba sa son junansu ne suka yi?
Sun gamu da jarrabawa na Ubangiji.
A'a, ai Ubangiji kam la ya'muru bil fahsha, nassin Qur'ani ne, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Ka gaya musu Allah bai umurni da alfasha, dan haka kar a dora ma Allah.
Ya bayan sun aikata kansu.
A'a, A'a, kar ka dora ma Allah. Kar ka dora ma Allah. Ubangiji ya hana su, kin hannuwa suka yi. Ubangiji ya musu tsawa, kin tsawa suka yi. Ai abin da na faɗa ne ɗazu. Suka ce sai su ba ka hana ba Allah, to za mu saba maka yanzu. Sun saba ma Allah ne ai. Abin da ya faru kenan. Ai ba su da kunya. Waɗannan da suka yi wannan aikin babu kunya. Ta yaya ya mai kunya mai mutunci ta buɗe tsiraicinta ta ba mu wani mutum ba aure? Ka gaya min ina kunya take. Wace irin sutura ce Allah bai yi mata ba? Yace ta yi lullubi, yace kada ta bayyana adanta, yace kada ta yi magana da sassauci, yace kada tafiya tana buga kafarta tana da munduwa. Duk waɗannan Allah ya hana ta, ta keta wannan ka'idar, ta buɗe jikinta, ta yi magana, ta yarda ta buɗe tsiraicinta ta bayar. Ai azzaniya ce. Haba malam, wannan rasar kunya har yaushe? Ai ba kunya a wajen Ubangiji. Sannan yanzu wani ya zo yana cewa kuma Allah ya sake cewa a yi istibra'i ta haife sannan ya zama halal ne a yi auren. Sannan kuma suna cewa za su zubar saboda suna son juna, su yi kisan kai kuma su yi aure, kuma Allah ya bar su lafiya. Hala Bakar, ba zai yi ba. Don haka la tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ba za a samu abin da ke gun Allah ba sai an masa da'a. Da'ar shine ba maganar zubar da ciki sai ta haife cikin, kuma dole ta haifi ɗan shege wanda ake kira ɗan shege. Dole kuma shi ma ya haifi ɗan shege yanzu a tarihinsa ne, ko ya zai tarihinsa ya ɓaci, kuma tarihinta ita ma ya ɓaci. Sannan sun ɓata ma wannan yaron tarihi, domin ginin Allah ne yanzu ba za a zubar da shi ba.
Laifin ya yi yawa.
Laifukan sun yi yawa, kuma ana nan ana yi irin waɗannan abubuwa. Kaga kawai wani ma wai sai ana gobe za a ɗaura aure sai ya je ya sadu da yarinyar. An zo an taru an yi fatiha amma ba auren, saboda sai ta yi istibra'i, sai ta yi istibra'i. Saboda haka mata da suke wulakantar da kansu, su ci mutuncin kansu, su zubar da mutuncinsu, su suke yi. Duk yadda kake son kai zina, billahi lazi idan mace ba ta yadda ba, ba za ka yi ba. Sai dai in wani abu ka bata ta sha ta bugu, ba ta san me take ba, amma da hankalinta wallahi sai ta yarda. Shi yasa da Allah ya zo magana akan zina sai ya ce azzaniyatu, da mace ya fara, don ita take ba da ƙofa. Amma a wajen sata sai ya ce wasariqu, barawo, wasariqatu, sannan ya kawo mace, domin mace da wuya ta maka satar, sai daidai a irin wannan zamani. Amma a wajen zina, mazinaciya mace fara, don ita take ba da ƙofa, ita take ba da ƙofa a yi zina. Saboda haka ta yaya mata, mace ta yadda da hankalinta, ba faɗe ba, ba fin ƙarfi ba, ta ba da kanta ba wani mutum babu aure? Wannan wani irin cin mutunci ne, Malam Bakar, ta ci kanta mutunci. Duk suturar da Allah ki lullubi, kada ki bi kan hanya, kada ki magana da wani miji, ki rufe idanunki, kada ki masa magana da sassaukar murya, ki masa da zafi, dan kada allazi ya tuma fi qalbi marad, wanda yake da ciwon munafurci a zuciyarsa, kada ya yi tsammanin wani abu. Ki yi magana da zafi, ki kawar da kanki. Amma duk waɗannan kuma dan shashanci ma wani lokacin zaka ga mace take nema kuma akan tsinken tsire na ₦50. Duk wannan mutuncin mace ta zubar da shi ta ba da kanta akan tsinken tsire ₦50. Ai wannan banza ce, ai wannan banza ce malam. Wani irin wulaƙantar da kai ne. Ka duba ko fiskar mace, an ce Idan za ka aure ta ne ka kalla. Duk wannan suturar da Allah ya mata, duk wannan mutunci da Allah ya mata da karamci, jikinta ta rufe. Amma duk wannan ta keta shi ta yadda da wani. Kuma abin da zai baka mamaki, haka kawai wani sai ya zo ya dare ta, ya kira ta da waya ta same shi a wuri kaza, kuma ta yadda ta ba da kanta. To ba ta kallon cewa idan ta yi zina ciki ya faru, ta ci mutuncin uwarta, ta ci mutuncin babanta, ta ci mutuncin wanta, ta ci mutuncin ƙaninta, ta ci mutuncin yatta, ta ci mutuncin ƙanwarta, ta ci mutuncin babbansu, ta ci mutuncin gwaggwanta. Duk waɗannan ɓangarori, sannan ta ci mutuncin gidan da familin da zuriyar, duk ta ci mutuncinsu domin ta yi musu cikin shege. Yanzu ita mace ba ta wannan tunanin, kawai ta ba da kanta ciki ya shiga jikinta a banza. Haba, wannan mata don Allah ya kamata su mutunta kansu, su mutunta kansu. Shi yasa Allah ya ce bai yadda ka ji daɗi da jikin mace ba sai ka ɗauki nauyi, kuma sai an samu shaidu, kuma sai babanta ya bayar, kuma sai an karɓa maka, kuma sai ka ɗauki nauyin ciyar da ita da sutura da wane ne da duk abin da ka sani, saboda ka samu jin daɗi da ita. Amma a banza yanzu haka kawai mace ta zo, sannan wai yanzu ana maganar suna son junansu, haramun ne, sai ta yi istibrai.
To yanzu wannan ina ganin ban sani ba da shi da wanda yake gefe na ko wanne ne ya fi ba, don wannan su ba su yi auren ba ma tukuna. Wannan shi kuma
A shi ma wannan ba auren ba, ai nema suke suka yi zina.
Eh, ba auren ba. Eh, ina nufin wata tambayan ce mai kama da wannan ɗin.
To menene?
Ita kuma wannan cewa take mace ce tana da aure sai take soyayya da wani kuma har ya kai ga suka sadu da juna. Sai kuma suka tuba wai daga baya sai auren ta ya mutu.
Ta ci amana, kuma ta jira Allah zai kallafa mata azabar da ba za ta iya ɗauka ba gobe kiyama.
To yanzu shi wannan wanda ya sadu da ita tana da auren ya dawo zai aure ta.
To wannan ai shine irin kwama calar da ake yi.
Sai zai za su iya yin auren.
Mutane sai su bar Allah su yi abin da suka ga dama, sannan daga baya su zo su saka malamai. Lokacin da za ta yi zina ta nemi shawara mana, in malami zai ba ta shawara.
To kuma ba
Kuma shi lokacin da zai yi zina ya nemi shawara mana, ya ce matar aure ce amma ina son zan je in yi zina da ita, ko ya je ya samu baban ta ya faɗa, ya ga yadda za a yi da shi. To sai da suka je suka kulla, yanzu suke so su tambaye mu cewa yanzu shi ya je ya yi zina da ita, ya kashe mata aure, sannan yana so yanzu ya aure ta. Cin amanar ya yi yawa, Malam Abubakar, cin amanar ya yi yawa, cin amanar ya yi yawa. Allah ba zai bar mu ba wallahi tallahi, mun shiga uku wallahi, wallahi mun shiga uku da abin da wawaye suke aikatawa a cikin mu. La tuhlikuna ya Allah, la tuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah kada ka halaka mu da abin da wawayen cikin mu suke aikata maka. Wannan bala'i har yaushe? Ai kaga wani hadisin cewa yake zina da macen da ba ta da aure da zina da matar da take da aure, to kusan gara kai zina da mata 10 da kai da wannan guda ɗaya da take da aure, saboda cin amana da yake ciki. Ko dan mai mace tana da aure ba rasa ta ba za ta je ta zina da wani, kuma yanzu ta zo ta kashe aurenta, kuma za ta je ta auri wancan. Wannan ba da mu ba wallahi, wannan cin amana. Ubangiji kai maganin su, ka suna can wajen ka, kai ka san yadda za ka yi da su. Wannan musifa ta yi yawa. Dole ƙasa ta zama ba za ta zauna lafiya ba malam. Dole ba za a samu abin da ake so ba. Dole mu shiga cikin wahala. Mace da mijinta ta fita ta yi zina da wani, kuma ta yi wa mijin duk abin da za ta yi, ta kashe aure, kuma ta je ta koma. Kuma yanzu ana tambayar mu faɗi wata magana, me za mu faɗi akan wannan cin amanar? Me za mu faɗi akan wannan cin amanar? Allah kaɗai ya san irin abin da zai musu gobe kiyama. Da farko dai kaga mijin an ci masa amana, shi wancan mai auren nata, sannan ana ganin sa banza, sannan an kashe auren matarsa, sannan kuma da zinar ne yanzu an ba ta cin hancin sadakin zina, ta kashe aurenta, za ta je ta auri wanda ya zina da ita, ta bar aurenta na halal. Wannan kazanta har yaushe Malam Abubakar? Allah sauke.
Amin.
Allah ka shirya mu. Muna maimaitawa, Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa.
Amin. Amin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, muna maka fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ga tambaya na haka.
Na gode.
Na'am.
Suna na Siliyasu mai goro wato da Bukar.
Na'am.
Na'am.
Yanzu kamar haka sai ya zamanto jika ta.
Jikarka, eh.
Ina da su, amma ban kula da shi ba.
Ayya, network ɗin bai da kyau. Ba ma jin.
Ka ce?
Na ce zai zama to ina da wani ƙani. Amma jatuman mu ba ɗaya ba, baban mu ɗaya. Zai iya auren jika na ne?
Zai iya auren jikarka, ƙaninka.
Eh, ya yan uba da shi.
Na'am.
Ba gane tambayar ba.
Jikarsa za ta iya auren ƙaninsa wanda suke uba ɗaya, li'abbai kenan.
Ya za ta iya. A wannan ba wani abu ba ne. Saboda baya cikin waɗanda suka wato haram. Akwai guda takwas waɗanda suke haramun, amma ba ta faɗuwa cikin wannan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Assalamu alaikum Malam Yaya.
Barka da shigowa.
Wanda huta, barka da aiki.
Na'am.
Ina malam fatan alheri.
Muna godiya.
Allah ya saka malam da alheri, Allah ya tsara kwana, Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin amin, mun gode.
Malam shi ne kawai kiran dama, mun gode, Allah ya saka malam da alheri, Allah ba shi haƙuri yau da kullum.
Amin amin, na gode.
Allah ya da jinkiri, Allah ya da jinkiri, Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin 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 amin, muna godiya.
Ubangiji Allah ka mana madadin malam a cikin familin malam.
Amin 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 amin, muna godiya.
Malam da mun gode ƙwarai wallahi, dama kiran kenan na kira shi ne kiran gaida malam.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka da Amin amin.
Malam mun gode ƙwarai da nasihohin da malam yake mana, mun gode ƙwarai, Allah albarka.
Allah shi Amin amin, Allah shi albarka.
Madalla.
Madalla, 08028111738. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Bakar ya da Arama, ina muku fatan alheri.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To kai tsaye kuna magana da Adamu Kare Kare mai injin Igol daga nan garin Biu.
Na'am. Na'am.
To malam, irin jima da kake mana sai dai Allah ya biya ka, ba abin da za mu ce gaskiya muna guda.
Na'am.
Allah ubangiji ya biya.
Ina da tambaya na guda ɗaya malam.
Na'am, faddal, bismillah.
Wato mutum ne ya yi noma.
Na'am.
Sai gari da zai fita zakka yana da ajiya na bara.
Na'am.
A ɗaki, to so da ya zo da sabo na bana ɗin. Sai ce zai fidda zakkan a ciki da suka shekara ɗakin. Hakan ya halatta ne arama?
Na'am, idan na fahimce shi kamar baya son ya taɓa na bana, yana son ya fitar a na bara. To, ai na baran an fitar musu da zakka. Don haka shi ko zai shekara nawa an riga an cire masa zakka. A na banan ya kamata ya bayar. Saboda Ubangiji abin da yake so shine jayyid, yana son mai kyau. Kuma wanda ya shekara ba zai kai wanda ya fito sabo kyau ba. Don haka kada ka ba mu Allah khabis, ka riƙe tayyib. Ma'ana kada ka ba mu Allah wanda ya fara tsufa, kuma kai kuma ka riƙe kyawawa. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kyautata irin yadda Allah ya kyautata maka. Domin Allah ya baka na baran kuma ya baka na bana. Don haka har yanzu za a iya cewa abin da ya kamata ka yi shine ranar da ka girbe wannan ka sissike shi, shine Allah ya ce ka fitar da zakar a cikinsa. Kuma duk yadda za a yi, wadda ka riƙe ɗin nan shi ya fi yawa a gurinka, wanda ka ba ma Allah ɗin nan shine ɗan kaɗan. To kada ɗan adam ya yi ma Allah ƙyashin ɗan kaɗan ɗin da zai ba ma Allah, ya ɗauka ya bashi. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske akramakallahu. Sai kuma tambayan da ban sani ba ko lokacin zai ba mu dama, yake cewa mutum zai iya kai shinkafar gwamnati shago a canza masa da wani abun, kamar watakila in ya kai a canza masa da wasu kayan abincin ko kuma a bashi kuɗi.
To abu biyu ne.
Na'am.
Abinda mutane suka kasa ganewa, canji ciniki ne. Canji shi ciniki ne a wajen musulunci, kuma yana da riba. Kamar misali yanzu ka zo da ₦1,000, ƙwallonta guda ɗaya, amma kana son a maka canjinta. A baka naira ɗari ɗari misali guda biyar. Misali guda biyar. Misali in ɗari ɗari ne kaga 10 za a baka. Ko? Canji ne. Misali kaga wannan sunansa ciniki. Domin yanzu da takardar ₦1,000 Ka sai takardar naira ɗari ɗari guda 10. Ya kamata mutane su fahimci wannan, shi ma ciniki ne. Shi yasa aka ce a cikin canji ma akwai riba. Ribarsa shi ne ban ƙirga ɗari ɗarin ba, sai na karɓi naira dubun ka na sa ta a aljihuna, ko na shiga gida ko na shiga shagon ɗauko maka. Wannan jinkirin da kai na riba ne, ka ci riba a cikin canjin. Sai dai ka ɗauko mun canjin ka ƙirga ina kallo, in na miƙa maka naira dubu na ɗaya sai ka bani guda ɗari ɗari guda 10, yadan biyadin, ba riba. Amma in dai sai ka shiga shago za ka ɗauko mun, to akwai riba a ciki. To sai mu dawo kan abin da ka faɗa. Mutum da ya ɗauki shinkafa yar gwamnati sai ya je shagon wani. Idan ya ce a bashi bombita da ita, to yanzu an yi cinikin abu biyu akan abu ɗaya. An yi ciniki biyu akan abu ɗaya. Abin da za a yi, sai dai shi mai shago ya sai buhun shinkafa a gurina, ya ban kuɗina. Idan ni ya ban kuɗina na karɓa na ƙirga sun cika kuɗin buhun shinkafa ta, to sai in ce kawo mun bombita, sai in saya, sai in ƙirga kuɗina in bashi. Wannan ita ce shari'ar Allah. Amma ba za a je ajiye buhun shinkafa sannan a baka fulawa, a baka wane ne, a baka wane. Wannan ba daidai ba ne, ciniki biyu ne akan abu ɗaya, kuma shi ma riba tana shiga. Ba a yarda da wannan ba. Ina jin dai ka fahimta ko?
Na fahimta.
Yawa, to irin waɗannan abubuwa kuma su ne muke gaya ma 'yan kasuwa. Ni ban taɓa ganin 'yan kasuwa sun kira malamai su musu lacca akan kasuwanci. Kullum ina faɗan wannan. Amma ko 'yan SS a sakandare suna kiran mutane a gaya musu yadda za su yi jarrabawa.
Kiran kalla kai ma ka san sauran ai.
Amma a kasuwa ni kawai 'yan kasuwa ta ranar su rufe su gayyaci malami wanda suke so ya zo ya bayani akan ciniki, kuma su masa tambayoyi don su tsaftace dukiyarsu.
Su rufe ranar ba kasuwa.
Ba su taɓa yin wannan ba. A kuma dai ba duka ba. A yanzu suna da layi layi a kasuwar. Wata rana a ce 'yan layi kaza za a yi ma bita ce ai. A saboda su tsarkake kansu. Yanzu ga maganar canji mun yi, ga maganar wannan an yi, kuma duk ana cin dukiyar, kuma shi Allah ba bari zai ba.
To bari mu
Akwai abin da ya fi alheri ne kamar ka mutu ka shiga aljanna? Akwai abin da ya fi shi alheri?
Babu.
Babu. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kai ne kiran mu na ƙarshe, ka gaggauta.
Kai tsaye kana magana da Ahmad da Ibrahim Shifa.
Na'am, me ya ce tambayar ka?
To, Abubakar yana muku fatan alheri da malam.
Na'am.
Mana Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Allah ya sa ladan su ne.
Amin.
Don su ƙara lafiya, ƙara nisan kwana.
Amin.
Don mahaifa.
Na gode.
Malam, muna so a yi mana jan hankali akan abubuwa wasu da
A kan me?
Kan mene?
Nace ina so a mana jan hankali akan a taƙaice akan wasu abubuwa guda biyu.
Na'am.
Abubuwan na shiga ƙarshen lokaci. Ana kan haƙƙin ƴaƴaye akan iyayensu.
Na'am.
To, iyaye sukan bar ƴaƴansu su yi aiki haka sun shafi bangar. Wanda zai su kan zuwa makaranta ne saboda su kuma lokacin da bai kamata ba. Misali, za ka samu yarinya ƙarama da shekara 7 tana cikin tsakanin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 9 na ko kuma yaro mai shekara 5, shekara 4 kan yi can kan muna fahimta.
Na'am.
Malam, muna da ayyukan hankali akan iyaye da haƙƙoƙin ƴaƴayen.
Na'am. To bari mu ba da daƙiƙa 30 mu gani ko malam zai taƙaice.
Da ganin Ina ga dukkan kamar lokacin ya ƙure, amma dai na farko dai haƙƙin kowane ɗa, haƙoƙin suna da yawa don za su kai wajen 33. Ba mu da lokacin da za mu iya ba da su, amma za mu faɗi manya-manya misali. Abu na farko shine dai haƙƙin kowane yaro ne a nema masa uwa ta gari. Wannan haƙƙinsa ne a nema masa uwa ta gari. An gane? Sannan kuma idan ya zo duniya, tun a wajen jima'i ana tsammanin za a same shi, don haka shi ma akwai matakai wanda ya kamata a bi na haƙƙinsa ne. Sannan ya sauko wannan duniya, akwai haƙƙin a masa suna mai kyau, a masa addu'a ta gari, sa'an nan a masa yanka masa abin suna, a sa masa suna mai kyau. Waɗannan duk suna daga cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyaye. Sannan banda wannan kuma, daga nan idan ya fara magana a rinka nuna masa Allah. Daga nan sai haƙƙin ilmantaswa, Haƙƙin bayar da tarbiyya, ilmantar da shi addini, koya masa sana'a, a sanin mutuncin mutane, kamala da kunya da dai sauran duk ire-iren waɗannan abubuwa su ne ya kamata a koya masa, yana daga cikin haƙoƙinsa. Sannan idan ya girma kuma wajibinsa ne shi kuma ya biye ma iyaye, ya musu biyayya, ya musu duk abin da yake so. Amma ta yadda ba da lokaci, ba mu da shi lokacin, ya kamata ai mun sha ƙirga su a nan wani lokacin, amma za mu sake maimaita su saboda iyaye su sani, don suna ɗaukan wasu suna bautar da 'ya'yansu kuma suna lalata 'ya'yansu. Misali, ba su da aiki sai su ɗora musu talla, kuma idan kai maganar kada su yi tallan su ma, akwai kuma inda za ka kalli uzurin masu sa tallan wasu. Misali, wata an mutu ne an barta da 'ya'yan nan, duk makwabta ba mai taimakonta, duk babbanin yaran nan ba mai taimaka mata, ba wanda zai bata komai. To yanzu wannan uwar dan Allah ya za ta yi? Ya zama mata kamar dole watakila ta yi dan wake yaran nan su rinka sayarwa, saboda taimako ba a yi. To kaga idan ka zo kana magana tukunna akan wannan ta zo ta yi kaza ko ta yi talla, shi ma tukunna sai ka kalli uzurin waɗanda suke, amma akwai waɗanda suke babu uzuri. So duk waɗannan sai an kalle su a mahangar shari'a, kuma sai kowa ya soke wajibinsa. Yanzu da yawa mata su mazajensu sun mutu, amma a anguwa baka samun ana iya taimaka musu, haka kawai ake barin su, don haka kowa ya je da halinsa. To shikenan ka je kuma yanzu kai baka ba su abinci ba, ta yi dan wake ka ce kada a je a saida. Ba muna ɗora gindi ba ne, amma larura ta kai wani hali da tsanani da suke ciki.
To Allah ya saka da kai a karama.
So ba mu da lokaci gaskiya, sai dai haɗuwa ta gaba wataƙila insha Allah.
Na muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkan wanda ya tallafa wannan shirya kamar musamman hukumar gidan rediyon Fura ta ba da dama gabatar da wannan shiri, wadda kamar yadda na faɗa a farkon shirin yana kasuwa ga mai bukatun ɗaukar nauyinsa. Abubakar Yahaya na ke mana fatan za mu kasance da ku cikin wani sabon shirin wani makon. Wasu.
Ai in kuna son wani ya ɗauki nauyin shirin sai.